Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu, kashi na 39 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Washe gari misalin ƙarfe 12 suka sallame ta bayan tabbatar da babu abin da yake damunta. Ciwon mara ne kawai take ji kaɗan-kaɗan, amma likitan ya ba su tabbacin cewa babu komai. Ya rubuta mata magani ya ba su da kuma wasu shawarwari sannan suka dawo gida. Ɗakinta na da Hajiya ta sa aka share mata tun kafin isowansu. Dama tuni ta sa an gyara mata shi ganin watan haihuwar ya kama. Kusan kullum gidan cike yake da mutane, ‘yan uwa da abokan arziki masu zuwa barka, har mutanen ƙauye ma sun zo ba zuwa ɗaya ba. Ana sauran kwana 4 su Momi suka zo tare da Fatima. Sai dai bata yadda ta sauka a gurin Hajiya ba, sai ta sauka a wurin Inna kamar yadda ta saba. Fatima kuma ta sauka a gidansu. Kayanta kawai ta ajiye ta nufi ɗakin Khadijatu. Ko da ta shiga ta tarar tana bashi nono. Da sauri ta cire shi ganin Fatima, ta maida mayafinta ta rufe nonon nata. Fatima ta sanya dariya. Me na wani abun ɓoye-ɓoye, mu da muka gama ganin komai, gashi kuma har mun samu bebi. Tsaki Khadijatu ta ja mata. Kin fara halin naki ko? Ni dai ina momi na. Momi na dai zaki ce, wani momin ki ido ba kulle. Tana can gidan Inna, kin san ai ba ta sauka anan ba. Kuna dai lafiya dai ko? Khadija ta tambaye ta. Fatima ta kalle ta. Ba ta min komai, sai dai ta kasa sakewa da ni. Za ta sake ni, kin san komai a sannan ake bin sa. Kin manta yadda nake da Hajiya a da? Yanzu fa kaman ba mu ba. Da ba dan sanayya ba, babu wanda zai ce ba Hajiya ce ta haife ni ba. Haka ne, Allah ya ba mu haƙurin zaman tare. Amma kin ga bebin nan? Duk ni ya biyo fa, shi yasa yayi kyau sosai fa. Ta faɗa tana shafa hancinsa. Haba, shi yasa ba shi da kyau kamar ragowa, cewan Khadija. Kin ga bana son sharri. Kowa ya ga zubin wannan, ai ya san ba zubin ƙasar nan ba ne ba, sai dai Saudiya ko Rasha. Sai dukkan su suka saka dariya. Zuwa can Fatima ta ajiye bebin ta tashi. Bari in je in duba ko an sauke abinci sai in tura Momi. Daga haka ta fita. Momi kam sai dare ta zo gidan da akwatuna guda biyu aka fara shigowa, sanin ta shigo tare da Haidar. Zaman take da wuya Hajiya ta shigo tana gaishe ta. Ciki ciki ta amsa mata ba tare ta kalli gefenta ba, yanayin da bai wa Haidar daɗi ba. Bayan ta fita, Momi ta ɗauke kanta tana sa masa albarka. Ga akwatunan Nasir ya ce in kawo miki ke da bebi. Hakan yasa ban siya miki komai ba sai dai in baki kuɗi ki wani abun da su. Ya ce kuma yana miki barka, yanayin aikinsa ne ba zai bashi ya zo ba, amma zai zo zuwa ranar suna. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Khadijatu ta faɗa cikin jin daɗi. Na yi magana da masu snacks da cake da meat pie da take aways. Za a kawo komai ranar walima. Tukunyanki ma zai iso zuwa gobe insha Allahu. Haidar ya kawo kayan barka dai ko? Haidar ya saki baki yana kallon ta. Eh, ya kawo Momi tun shekaran jiya ma. Akwai abin da bai saka ba? Komai ya sa kusan kala 40 yau baby. Ga Hajiya ta yi min, ga na Nasir, ga na ‘yan uwa, ga na abokai, ana ta kawowa. Ɗazun nan ma abokinsa ya kawo nasa har ma da kuɗi. To Allah ya saka wa kowa da alheri, ya raya baby, ya ƙara miki lafiya. Dukkansu suka amsa da amin, sai ta kalli Haidar. Wani suna zaka saka masa? Muhammad zan saka masa insha Allah. Murmushi ne a fiskan Khadija da Momi, ba ƙaramin daɗi suka ji ba, musamman Momi da take zaton sunan mahaifinsa zai sanya, sai gashi ya saka sunan ƙaninta mahaifin Khadijatu. Allah ya maka albarka Haidar. Ta faɗa fiskanta da annashuwa da murmushi ya amsa mata da cewa amin. Dama ya yi hakan ne don kawai ya faranta wa Khadija da kuma Momi rai. Ranar suna, Bebi ya ci suna Muhammad kamar yadda Haidar ya yi alkawari, sai dai an yi masa alkunya da suna Sultan. An yi shagali, ranar abokai da ‘yan uwa na nesa da na kusa sun zo, musamman waɗanda ba su samu labarin auren ba sai na suna. A Beauty Palace aka mata makeup da lalle da kitso. Babu kalan abincin da babu, tun daga nan na namu na gida har na waje. Momi kam daban ta nata taron a gidan Inna tare da ‘yan uwanta, sai da yamma sannan ‘yan uwanta suka leƙo gidan suna. Bayan kwana 2 da yin bikin, Momi ta koma da Fatima wanda ke ɗauke da ciki na wata 7. Kulawa kam Khadija tana samu a gurin Hajiya, babu ruwanta da Sultan sai idan za ta bashi nono. Duk abin da mai jego take buƙata, Hajiya tana mata. Ko da ta yi 40, ta zama babbar mace kamar ta haifi 'ya'ya 6. Ta yi fari sosai kamar ba ita ba. Bayan 40 ta je Kaduna. Satin su 2 a can, Momi ta haɗo mata 10 na arziki. Bayan ta yi mata gyare-gyare irin namu na iyaye mata wanda ake wa mai jego.
Lokacin da ta dawo ne, Hajiya ta saka ta je ƙauye gurin su kawo malam da sauran dangi. Sun yi farin cikin ganinta kuma sun ji daɗi sosai, sai albarka suke saka mata sosai. Sosai ta zo da Shatu, amma Haidar sun yi yadda. Su ma sun haɗa mata abubuwa da dama kasancewar lokacin kaka ne wanda ake zuwa ganin gida. Sati ɗaya da komawan Khadija ɗakinta, Khadija ƙanwar Haidar ta haihu ta samu ƴa mace. Ba a yi suna ba Fatima ta sauka, sai dai bata dawo gida haihuwa ba kamar yadda sauran, ita ma momin ce ta yi mata komai. Suna ne kawai 'yan Sokoto suka je. Bayan sunan sai da Khadija ta ƙara kwana 2 sannan ta dawo, shi ma dan Haidar ya matsa ne. Bayan shekara 5, ranar Laraba da yamma, a hankali ta kawo fuskanta kusa da tasa ta goga masa cheeks ɗinta. Muryar da can ƙasa ta soma raɗa masa. Abban Sultan, ka ce min zan ci gaba da karatu na fa, amma har yanzu shiru. Shiru bai bata amsa ba na tsawon lokaci. Idansa na kan Sultan wanda yake wasa da bulan ɗin da ke hannun Namra. Ganin kamar hankalinsa baya gurinta yasa ta wuntsulo ta zauna a saman kafafunsa ta yadda za su fuskanci juna. Dear, talk to me please. Look at them. Ya juyar da fuskanta ta yadda za ta iya kallon su. Yanzu a haka zaki bar su ki je neman ilimin da bashi da amfani? Ilimin ne bashi da amfani? A gare ki kam bashi da amfani. Na ga kin iya karantawa, kin iya rubutawa. To me kike nema a turanci kuma? Ko kin yi karatu ba zan bar ki ki aiki ba. Kuma idan ma za ki yi karatun, waye zai kula min da yarana? Ga bebin da yake cikin ki, ki da shi. Kin fi kowa sanin ba na son yin aiki. Ba na son aikin nan. Sannan ba zan iya kai yarana ko ina da sunan riko ba. Ta ɗan ɓata fuska don har ga Allah maganarsa ba ta yi mata daɗi ba. A yanzu ba ta da wani burin da ya wuce ta ganta a ofis. Ya shafa cikinta yana mata magana can ciki-ciki. Kin fi kowa sani na. Ni ko da a ce mai aiki na aura, da zaran an ɗaura mana aure za ta daina aiki. I'm very jealous. Ina da kishi. Ba zan iya barin matata ta yi aiki ba. Ba zan yadda wasu maza suna kalle min mata ba. Zan riƙa saka niƙabi ai. Murmushi yayi ya sumbaci bakinta. Allah ya sa bukka zaki rinka sakawa, ba zan yadda ba. Da gani zan fita ni da yarana. Tashi ta yi har lokacin fuskanta a daure. Murmushi yayi mata kamar na mugunta. Ya aje magazin ɗin da ke hannunsa, ya gyara rigansa yana saukowa saman first ɗin da ke gurin, yana kiran yaransa. Hey kids, ku zo mu je, yamma ta yi sosai. Yes daddy. Da sauri Sultan ya saki abin da yake hannunsa ya nufi dad ɗinsa. Namra ta rufa masa baya. Da kallo ta bi su har suka shiga mota suka fice, ita kuma ta juya ta koma ciki. Da dare suna cin abincin dare take sake masa magana, amma uffan bai ce mata ba har suka gama cin abincin, sai sha'aninsa yake kawai da yaransa. Ita kuma ta cika ta batse, sai huci take kamar maciji. Zan kira Momi da Hajiya na faɗa musu. Sai a lokacin ya kula ta. Ki kira duk wanda yake so har Abba, amma babu wanda ya isa ya sa na barki ki ci gaba da karatu. Sai dai zan iya barin ki kowace irin sana'a kike so za ki iya yi. Wace irin sana'a zan yi ni da nake nan? Haba dan Allah. Gani a garin da karatu ya yanke wa cibi? Ni gaskiya bana son sana'a. Akwai kayan da babu a Najeriya, sai ki rinka siya kina aikawa. Idan an kawo miki kuɗi sai ki ƙara juyawa. Ni bana son sana'a. Ni kuma bana son karatu. Kina fama da wani cikin ki, kina son ki tada min fitina. Tunda cikin nan nake kai wata 7 a gidan nan ba a ƙara zaman lafiya ba. Kullum da irin fitinar da kike ƙara ƙirƙira. Naji kuma ni ba zan haihu a nan ba sai ka maida ni Najeriya. Dariya yayi ya so mu kwashe plates wanda suka gama cin abinci da su. Sai ya dawo gaban TV ya zauna tare da Sultan da Namra. Suka zauna suka kunna game. Khadija kam haushi ne ya ishe ta, ta tashi ta shige ɗakinta. Kusan kullum da kalan masifan take nufosa da shi. Shi dai baya biye mata dan ya san ba zafin komai ba ne ba sai na ciki wanda take ɗauke da shi. Tunda suka tare a London, so biyu ne kawai ya je da ita gida. Sai dai duk zuwan da zai yi ya je shi kaɗai ɗinsa. Hakan kuma ba ƙaramin harzuka Khadija yake yi ba, dan gani take ya tauye ta, musamman ma a yanzu da take gab da haihuwa. Hajiya ma babu irin magana da bata masa ba akan ya dawo da ita gida domin ta haihu, amma ya ƙi. Wai shi ba zai iya zama a can shi kaɗai ba, idan ya bata ta dawo ya cutar da kansa. Ga kuma goyon bayan da ya samu a gurin Momi, don ita ta fi son zamansa a can ɗin sama da gida kusa da Hajiya, don har yanzu zuciyanta bata gamsu da Hajiyan ba. Ranar wata Laraba Khadija tana banɗaki wayanta yi ƙara alamun kira. Da sauri ta fito ta ɗauka, namban Haidar ce yasa ta yi picking da sauri. Hello? Sai ya amsa mata daga ɗayan ɓangaren. Maman Twins, ki shirya ga nan zuwa da wata baƙuwa. Wace ce? Idan na zo za ki ganta, ga muna akan hanya. Bai jira ta ƙara magana ba ya kashe wayan. Tashi ta yi ta shiga bayi ta yi wanka, ta fito ko tufafinta bata sanya ba ta ji tsayuwar motansa. Hakan ya sa ta ɗaura zaninta ta ɗauko ƙaton hijabi ta saka ta nufo falon. Kamin ta ƙarasa Haidar ya turo ƙofar falon. Yana shigowa Momi kuma tana biye da shi a baya. Cikin ƙarfin hali Khadija ta rungumi Momi tana dariya. Wayyo Allah na, ko dai mafarki nake yi ne?
Ba farki ba ne ba, ni ce mamana. Momi ta faɗa tana dariya. Amma shine ba faɗa min zaki zo ba? Ni ce nace masa kar ya faɗa miki. Haidar ya zauna yana faɗin. Ai yanzu zuwan ki Momi zan samu sauƙin matan nan kullum kullum sai ta min fitina. Momi, ai dole na yi masifa. Wai ba zai kai ni gida na haihu ba sai a nan. To ai yanzu ga ni na zo kuma ba zan koma ba sai kin yi 40. Kuma idan kin haihu a can ɗin ma wasun za su zo. Rungume Momi ta yi tana murna. Haidar ya tashi ya ɗauko mata ruwa ya miƙa mata. To ni zan koma, dama muna mitin ne. To a dawo lafiya. Ina su Sultan ɗin ne? Suna makaranta, da ƙarfe 11 school bus zai dawo da su. Daga haka ya fice yana dariya. Yanzu kan Khadija babu ruwanta da lamarin Haidar, kullum tana tare da Momi, bacci ne kawai yake raba su. Gashi ta samu sauƙi gurin aiki, dan yanzu Momi ce take yi. Idan kuma wani abun ne wanda bai je ya dawo ba, Haidar ne yake yi. Satin Momi ɗaya da kwana 2, Khadija ta haifi ‘yarta mace, babbar yarinya, kyakkyawa sak, fiskansu ɗaya da mamanta. Sai dai idan ta canja zuwa gaba. Sunan Hajiya Haidar ya saka mata, kasancewar Namra sunan Momi ne. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi ma Hajiya ba, bille Abba. Kamar yadda Momi ta yi alƙawari, sai da Khadija ta yi 40 har da kwanaki sannan ta koma. Sai ta yi sati 2 da komawa sannan Hajiya ta zo ganin takwarar ta. Bata wani daɗe ba, kwananta 2 kawai ta yi ta koma. Aka bar su su kaɗai ɗinsu, sai wata ‘yar uwar Momi wanda aka kawo ta daga ƙauye domin ta rinƙa taya Khadijan aiki. Hakan ba ƙaramin taimakawa Khadija ya yi ba, ta samu sauƙin abubuwa musamman na kula da Sultan da kuma Namra. Duk da yanzu sun yi wayo, sai ya rage hidimar Little Hajiya ce kawai take yi. Domin Little Hajiya tana da shekara 3 sannan Haidar ya samu kammala aikin da ya je yi a can. Sosai suka so ƙara masa wata kwangilan amma ya ƙi karɓa saboda fitinan Khadija na ita dai kullum a koma gida. Suna sauran sati ɗaya su dawo, Hajiya ta sa aka gyara musu gidansu, aka wanke ko'ina, komai aka masa fes. A ranar da za su dawo, mofin ce kawai ta sa aka yi musu. A Lagos jirgin su ya sauka, sai da suka shiga mota suka nufi Kaduna gurin Momi. Kwanan su 2 a can sannan suka dawo Sokoto. Ko da suka iso har kayan su ya iso, kasancewar kayan ya riga su tasowa. Na ruwa ne kawai aka ce musu sai nan da wata 4 za su iso. Yanzu kam sun dawo cikin dangi, komai za a yi da su ake yi, dama abin da Khadija take so kenan. Tana kallon agogon falonta ta kalli Haidar ta ce, "Goma fa ta yi, ka ce za ka bani mamaki idan 10 ta yi." Hannunsa yana cikin nata ya ce mata, "Taso mu je, me kike ci na baka na zuba?" Waje suka fito, gate ɗin farko sai ya tsayar da ita a gurin ya ɗauke ta a hoto. Sannan ya sa ta rufe idonta. Sai da ya tabbatar ta bashi baya kuma ta rufe idonta gam, sannan ya je ya buɗe garejin da ke gefen su. Ya zo gabanta ya tsaya yana kaɗa mata makullin mota. "Buɗe idonki." Tana juyowa ta saki baki tana mamaki. "Haidar?" Sai kuma ta yi shiru ta kasa cewa komai. "Ni ban siya miki mota don yawo ba. Na siya miki mota ne don ki rinka kai yara na makaranta. Don ban yarda da drivers ɗin nan ba. Kuma ni ba kullum nake da time ba. Don haka kin ci albarkacin yarana." Wani irin duka ta kai masa har sai da ya saki ƙara. Sannan ta yi dariya mai haɗe da kuka ta ce, "Whatsoever." Sai ta nufi motan da wani irin murna. Ranan Khadija ta rasa bakin yi ma Haidar godiya sai kuka. Abin da take mafarki kenan, burinta yau ya cika. Shi kuma sai tsokananta yake yi yana dariya. Wai ya daɗe bai ga kukanta kamar haka ba, har da ya mata bidiyo. Haka suke zamantakewansu, irin zaman da ma'aurata suke mafarkin samu. Zaman da babu kissa ko cin mutunci, babu raina juna ko cin zarafin juna, zaman soyayya da amana. Haidar ya ɗauki Khadija a matsayin ƙanwarsa kuma abokiyarsa, ita kuma ta ɗauke shi a matsayin abokin rayuwa kuma shugabanta. Hakan ya sa da wahala ka ga wani abu ya shiga tsakaninsu. Ko ma ya shiga, sukan yi ƙoƙarin ganin cewa sun kore shaiɗan a lamarinsu. Sukan zauna su fahimci junansu sosai. Yafiya da tausayi shine abin da Khadija take yi wa Haidar a kullum, kuma shi ma yake mata. Ga 'yan yaransu gwanin sha'awa, ko ina a dangi son su ake yi, saboda yawan kyautansu da alherinsu. Ga kuma nan nan wanda suke da jama'a, kowa nasu ne. Idan ka kalli Khadijatu a yanzu, ba za ka hango wancan Khadijatun ba. Ba za ka ga baƙin ciki a tare da ita ko damuwa ba. Alƙalamin ƙaddara ya rubuta mata wancan rayuwar ne kawai saboda an buga tambarin wanzuwarta a wancan duniyar. Hakika, alƙawarin Allah gaskiya ne, bayan tsanani sai daɗi, wahala ba ta tabbata. Mai haƙuri yana tare da riba. Alƙalamin da ya rubuta mata wancan ƙaddaran shi rubuta mata wannan a cikin duniyar jin daɗi da farin ciki. Ashe wannan lokacin zai zo? Baƙi ya koma fari? Hayaniyan duniya ta ya zame min haske? Komai na ɗanɗana a yanzu mai zaƙi ne, saɓanin wancan duniyar da komai yake min ɗaci. Hannunta ta ɗaga sama. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya yi fari ya yi baƙi, Ubangijin da ya yi farin ciki da ɗan uwansa, Ubangijin da ke sakamakon haƙuri da riba mai girma.
Ubangijin da ke ba wanda yake so a san da ya so. Na gode, na gode maka Allah. Da hawaye ta shafa addu'anta, ta kwantar da kanta jikin mutumin da a gare ta kullum ango ne. Yatsunsa yana cikin nata, sannan ya sumbaci kanta yana murmushi da saka mata albarka kamar yadda ya saba. Sai marubuciyan ta ce, Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Ubangijin Khadijatu wanda ya ba ta ikon rubuta Khadijatu. Na gode maka Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugabana, uwa, uba, fansar raina a gare ka ya manzon Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi, The Journey of Thousands Days Has Ended Today. Tun farkon fara littafin nan zuwa yau, ina yafi baku tausayi, ina ne yafi burge ku, ina yafi baku haushi? Faɗa min abu biyu zuwa uku wanda kuka koya ko ka fahimta game da wannan tafiyar. Na gode da goyon bayan ku masoya, ina son ku tsakani da Allah. Zan yi amfani da wannan dama wajen neman yafiyar waɗanda na ɓatawa da gangan ko cikin sani ko rashin sani, don Allah ku yafe min. Ɗan adam ajizi ne. Ko ba daɗe ko ba jima, labarin mutuwata zai zo muku. Wata rana za a zo za ku ji an ce babu Khadija Candy, ko ku ji an ce muku babu Aisha Mama Mufida a wannan duniyar. Ku nuna min soyayya ta hanyar nema min gafarar Allah da min addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Har kullum ni ƙofata a buɗe take domin gyara ko karɓan shawara ko yabo. Duk wanda kuka zo da shi ina maraba da shi. Na gode muku. To masu sauraro, masoya Ash Multimedia, masoya Maman Mufida da ahalinta. Ina godiya sosai da lokacinku na yadda kuka dinga bibiyar labarin nan tun daga farkon inda muka faro shi har izuwa yau da aka kammala shi, bayan tsaida shi da aka yi aka bai ma wata 'yar uwa ta ƙarasa shi, wanda ni kamar yadda kuka sani sai da na ɗauki yanzu wata 10 cir ba a ji muryata a cikin wannan channel ɗin ba sai a yau ɗin nan. Ina godiya sosai da lokacinku da addu'o'inku da fatan alkhairinku ga baki ɗaya. Bakina ba zai iya faɗan irin godiyar da nake so in muku ko irin addu'o'in da nake so na muku ba, amma ku sani ina jin ku a cikin raina, ina ƙaunar ku fi sabilillahi. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar ƙauna. Sai mun haɗu a cikin sabon labarinmu wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba insha Allahu. Ga waɗanda suka rasa wani nasu ko wata tasu, ina muku addu'a da kuma fatan Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Waɗanda suka samu ƙaruwa tsankanin wannan lokaci, Allah ya raya mana babies da imani. Waɗanda suka samu ƙaruwa ta aure, Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Waɗanda aka samu rabuwa ba a fata, Allah ya musanya wa kowa da abin da zai fi zama alkhairi a rayuwarsa. Masu neman wata sana'a ko wani abu na aiki ko wata buƙata ta daban ta alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.